Wato yanzu ne gaskiya abin da ake nufi da yaƙi zai faru tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wato yanzu ne za a yi gaba da gaba tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Yanzu ne za a tunkari juna kuma a tafka abin da kowa sai ya mamaki tsakanin ƙasashen guda biyu. Cakwakiyar da ke faruwa tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Jamhuriyar Musulunci a yanzu ta girma. Ɗazu-ɗazu muka samu rahoton cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta aika ma ƙasar Venezuela, maƙiya ƙasar Amerika, da makamai masu yawa waɗanda suka hada da jirgi marasa matuƙa da kuma missile masu cin dogon zango. Ku dai zo ku ji yadda wannan rahoton yake a halin yanzu, kuma ku saurare da kunnen basira. Wato bayan wata masaniya da jagoran addinin Musulunci kuma supreme leader na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Ayatullahi Al Khamenei, ya fitar na cewa ƙasar Amerika bata isa ta hana su adana tare da ci gaba da ƙirƙirar makamin ƙare dangi ba a wannan duniyar. Sannan kuma shi jagoran addinin Musulunci ya ƙara jaddama duniya cewa duk duniya ba ƙasar da suke tsoro a halin yanzu, sannan ba ƙasar da ba za su iya kai farmaki ba a halin yanzu. Saboda haka duniya ta fita daga idanunsu su rufe. Kwatsam sai aka ji cewa an aika ma ƙasar Venezuela da makamai daga ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wato Jamhuriyar Musulunci ta tallafa ma makwabciyar ƙasar Amerika kuma maƙiya Amerika ta farko a halin yanzu, wacce Amerika ke shirye-shiryen fara yaƙi da ita a halin yanzu. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran ta aika mata da makamai domin ta ƙara ƙarfin tsaronta. Sannan kwatsam ita ma ƙasar Rasha sai ga ta kai gudunmuwan makamai cike da cargo zuwa ƙasar ta Venezuela domin ita ƙasar ta Venezuela ta ƙara ƙarfin tsaron ƙasarta. To yanzu dai duk wata jita-jita ta ƙare, sannan duk wani hasashe-hasashe ya ƙare, duk wani ƙaryar wata mai ƙarya ta ƙare. Idan wani yana da magana a duniya, yanzu ne ya kamata ya yi magana, kuma idan akwai wanda zai iya tunkarar Jamhuriyar Musulunci, yanzu ne zai tunkare ta. Sannan ita ma ƙasar Venezuela, ƙasar America ta ƙaƙaba mata takunkumi. To a halin yanzu dai wa'innan mutanen guda uku, ko in ce ƙasashen nan guda uku, sun haɗa kai sun cure wuri guda, kuma sun zama masoyan juna, kuma sun zama aminan juna. Sannan yanzu a shirye suke su ba kowane ɗaya daga cikin su gudunmuwa. Sannan duka wa'innan ƙasashen guda uku ƙasashe ne masu ɗimbin arziki da albarkatun ƙasa. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Rasha tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa fitar da arzikin man fetur da wasu abubuwa a duniya. Haka Jamhuriyar Musulunci, haka ita ma Venezuela tana da ɗimbin arziki kwance a cikin teku a kuma ƙarƙashin ƙasarta. To a ganin ku, wannan sabon ci gaban da aka samu da haɗin kai tsakanin ƙasashen nan guda uku, menene, wace matsala ce za su iya haifar ma ƙasar America a halin yanzu? Ku sa mu ra'ayi a comment section.
Watan dai shugaban ƙasa America, watan Donald Trump, ya tsorata da missile ɗin da ya ga Rasha ta yi launching ɗinta. Sabon missile ɗin da Rasha ta yi launching ɗinta ya tsorata, watan Power Cruise missile kenan. Sunan missile ɗin kenan, Power Cruise missile, wanda yake ɗaukan ƙanƙani ya je kai hari. Yana ɗaukan dogon dogon zango a sararin samaniya a ƙanƙanin lokaci ya je kai harinsa. Wanda wannan missile ɗin ita Rasha kaɗai take da shi duk duniya, kuma wannan karin ne ta fara ɗauko shi ta yi testing ɗin shi, ta gwada shi. Watakan a nan shugaban ƙasa America Donald Trump ya fito magana, ya ce ba sa buƙatar su tashi su tsawon tafiyan kilomita 12,000 don su je su kai ma Rasha hari. Ya ce ba sa buƙatan wannan, sakamakon nuclear submarine ɗinsu yana nan yana gab da Rasha, yana gab da border ɗin Rasha. In za su kai ma Rasha hari, ta nan gurin za su kai hari. Ya ce Rasha kan mata kuskure mata yi amfani, kan mata kuskure mata ce za ta yi wasa da su, sakamakon ba sa tsoron wannan missile ɗin nata. Wannan missile ɗin bai tsorata su ko ba su ji komai game da wannan missile ɗin ba. Amma kun san ƙarya ne. In ba rami, me ya kawo rami? Ba rami, me ya kawo rami? Mun fito mun launch abu, ka ce da kai muke yi, kai baka jin tsoron wannan missile ɗin, ka tsorata kenan. Saboda in baka tsorata ba, ko magana akan shi ba za ka yi ba, ko magana ba za ka yi akan shi ba. Duk inda wata ƙasa na adawa na America ta fito ta launch wani makami mai haɗari, za ga America ta fito ta yi magana akai, alamun ta san an yi gwajin makamin saboda ita ne. Kuma tabbas tun kuwa ta fito ta yi magana, ta tsorata. Saboda aka ce sai an kula kashi ke ɗauyi. Idan bai dame su ba, za su yi magana. Duk abin da ga America ta fito ta yi magana, ya daka mata zuciya ne. To wannan magana, wannan missile ɗin da America, wannan missile ɗin, matuƙar wannan missile ɗin ya riga ya taɓa ma America ne. Shi yasa ta fito ta yi magana, ta ce wai nuclear submarine ɗin yana kusa da Rasha. Wata in Rasha tana tunanin za ta iya kai musu hari ta wannan abu, watan su za su iya kai ma Rasha hari cikin sauƙi, cikin kankanin lokaci, sakamakon nuclear submarine ɗin yana kusa da Rasha, ba sai sun yi tafiya kilomita 12,000 a sararin samaniya ba kafin su kai mata hari. Shi yasa muka ce America ta tsorata da wannan abin, ta tsorata da Power Cruise missile. Eh, ta tsorata da shi. Wannan missile ɗin ba ƙaramin hatsabibin makami ne. Wannan makamin ba ƙaramin makami bane.
Jirgin cargo shaƙe da makamai ya sauka babban birnin Venezuela.
Kamar dai kuka sani, biyo bayan takun sakar da ke tsakanin Donald Trump da kuma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, wanda har ƙasar America ta yanke shawarar kakaba ma ƙasar Rasha takunkumi domin fitar da manta da kuma sauran abubuwa da ke fitarwa da ƙasashe domin samun kuɗaɗen shiga. Wanda Moscow ɗin ta yi Allah wadda da takunkuman da aka kakaba mata, kuma yanzu haka da ana tsammanin za a haɗu tsakanin shugaban ƙasar America Donald Trump da shi kuma da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin su tattauna akan matsaloli da dama. Wanda daga baya duka ƙasashen guda biyu suka tabbatar da dakatar da wannan ganawar da ake tunanin za a yi tsakanin su, kuma sai takunkumi ya biyo baya wanda shugaban ƙasar America Donald Trump ya kakaba mai ita ƙasar Rasha ɗin. Wanda Moscow ta yi Allah wadda ya takunkuman da aka kakaba mata. Sannan ƙawayen ita ƙasar Rasha ɗin irin su Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar China sun sha iƙirarin cewa ba za su yanke wata alaƙa da ƙasashen ba, za su ci gaba da mu'amala kamar yadda suka saba. To a halin yanzu rikicin da ke faruwa tsakanin Venezuela da shugaban ƙasar America Donald Trump, shi ma shugaban ƙasar Rasha ya shiga kuma ya rattafa hannu a wata yarjejeniya tsakanin shi da ƙasar Venezuela ta tsaro da kuma kariya, wanda ɗazu-ɗazu an hangi wani jirgin kago shakare da makamai ya soka a Venezuela, wanda ake tsammanin makamai ne ƙasar Rasha ta aiko ma ita ƙasar Venezuela su domin kariya kuma domin su ƙara ƙarfafa tsaron ƙasar su domin tunkarar barazanar da ke iya kunno kai tsakanin su da America. Moscow ta fitar da wani gargaɗi ga ƙasar America, wanda ta ce ma ƙasar America muddin ta farmaki ƙasar Venezuela ko kuma ta yi yunƙurin mamaye wani yanki a ƙasar Venezuela, to tabbas ta ja faɗa da ƙasar Rasha, sannan ƙasar Rasha za ta yi bin mai wurin ganin cewa ta ba ita ƙasar Venezuela kariya a halin yanzu, kasancewa sun zama ƙawaye na musamman kuma za su ci gaba da hada-hadar kasuwanci a tsakaninsu. Wannan dai ita ce matsalar da ake fama da ita bayan ƙasar Rasha ta sanar da wani atisayen wani makami mai linzami wanda zai iya cin dogon zango, wanda akalla yana iya kwashe awa 15 a sararin samaniya yana gudu yayin kai harin wani kwanton bona, kuma ana iya sa mai makamin sinadarin ƙare dangi na duniya, wato na nukiliya, domin ya harba shi a ko'ina a faɗin duniya. Kwatsam bayan hankalin duniya ya karkata a can, sai wannan sanarwa ta fito ta cewa ƙasar Rasha da Venezuela aminai ne a halin yanzu kuma abokanai na kud da kud. Shin a ganin ku wannan abun me yake nufin zai barke tsakanin ƙasar Venezuela da kuma ƙasar Rasha da kuma gehe guda ƙasar America wadda ke kalubalantar su kansu a halin yanzu? Ku samu ra'ayi a comment section.
Na gaya muku faɗan nan ai ba za a yi shi ba. Na gaya muku ba za a yi faɗan nan ba tsakanin America da Venezuela ba, ba za a yi ta ba. Sakamakon ai shigan su Rasha da North Korea ya karya mata gwiwa. Da ba dan shigan wa'annan ƙasashen ba, da tuntuna America ta faɗa ma ƙasan, da tuntuna America ta faɗa ma ƙasan na ai. Yanzu sai dai ta ɗauki nauyin 'yan ta'adda da za su shiga ƙasan su dinga haddasa mata tashin hankali a cikin ƙasan nan. Amma haka nan ba ta iya kai mata faɗa ba haka nan, saboda ta san ba za a bata ba. Yanzu dai ƙasar Venezuela ta kama wasu group wanda CIA ne take ɗaukan nauyin su kenan. CIA ne take ɗaukan nauyin wa'annan group ɗin. CIA kuma su wasu intelligence ne wanda suke gano bayanan sirri na ƙasar America, masu leƙen asiri ne a ƙasar America. Su ne suka ɗauka nauyin wannan ƙungiyar a ƙasar Venezuela, wanda suna shirin masu kai hari da tutan Venezuela don saboda su tabbatar sun haddasa rigima a cikin ƙasar Venezuela. Abin da suke ƙoƙarin yi kenan, amma Venezuela ta kama su kuma ta arresting ɗinsu. Shi yasa nake muku dama America ba za ta yi wannan faɗan ba, sai dai ta ƙirƙiri musu 'yan ta'adda. Zan iya gaya muku wannan magana, mafi yawanci ƙasashe da suke fama da rigingimu iri-iri a ƙacin ƙasashen su, rigingimu cikin gida na 'yan ta'adda da sauransu, ƙasashen Turawa suke haddasa musu. Turawa ke haddasa wa'annan rigimin, kamar yadda ya zama Venezuela ta kama su, saboda ba za su iya fitowa su fito na fito da ku ba. Za ta iya zuwa ta haddasa muku rigima cikin ƙasa, kuma ta zagayo take tana taimakon ku, ta saida muku makamai ku kuna siya, ita kuma tana ba ma wa'ancan 'yan ta'addan kuɗin da kuka sa kuka sai makamai don ku kare kanku. Kuɗin a cikin kuɗin za su cire kuma su ƙara ba ma wa'ancan mutanen kyauta. Su ba su da faɗuwa ko kaɗan, ba su da asara. Da kuɗin ku za a ɗauka a ba ma wa'ancan makamai, kuma ɗin ku sa kuɗi ku sai makamai a wajen su don ku je ku kare kanku yi fa'a da wa'ancan. Kun ga kenan ta haɗa ku rigima a cikin gida da kanku da kanku. Gwamnatin ƙasar ta kashe 'yan ƙasanta, 'yan ƙasan kuma su kashe 'yan ƙasan, su kuma 'yan ta'addan ƙasan su kuma su kashe kansu, sannan su kashe jami'an tsaron ƙasansu, kuma sannan su kashe 'yan uwansu da kansu 'yan kacin ƙasansu. Kun gane abin nan kenan? Ba ta da asara ko ta ko ina, saboda ba a kashe mutanenta. Ku ne za ku kashe kanku da kanku. Za ta haɗa ku rigima da ku da gwamnatin ku da 'yan ƙasan da gwamnatin. 'Yan ƙasan su kashe jami'an tsaron su, kuma sannan su lalata ƙasansu, kuma sannan su kashe 'yan uwansu da ƙannansu da jikokinsu da abokanansu da sauransu. Ita ba ruwanta, ba ta da asara, sai dai ta shigo ma ta kwashe kayan albarkacin ƙasan kuma ta yi gaba. To yanzu dai An kama wasu group wanda CIA ne take ɗaukar nauyin su. CIA kuma ƙasar America ce. Jami'an leƙen asirin ƙasar America ne, su ne CIA. Shi yasa na ce muku ba za a rigimar nan ba, sai dai a koma yaƙin sunkuru, yaƙin mamaya mamaya kenan. In tura muku 'yan ta'adda ku gano, ku fallasa, kuma mu ƙara ƙirƙiro muku da wani hanya daban. Wannan shine abin da zai a ci gaba kenan, amma yaƙi dai ba za a yi ta ba kawai sakamakon Rasha ta shiga ciki.
Babbar magana a wannan duniyar, ƙasar Rasha ta sai rikicin da ke tsakanin ƙasar Venezuela da kuma ƙasar America ta Donald Trump, wanda daga ƙarshe ta gargaɗi ƙasar America ta kar kusa kar ta kuskura ta shiga ko ta mamaye wani yanki ko ta kai wasu farmake-farmake a ƙasar ta Venezuela wacce Nicolas Maduro yake jagoranta. A yau ɗin nan ƙasar Rasha ta Vladimir Putin ta tura ma ƙasar America wani gargaɗi na musamman, inda ta ce kada ta kuskura ta yi yunƙurin shiga wani yanki na Venezuela, kasancewa yanzu ƙasar Venezuela babbar ƙawar ƙasar Rasha ce. An samu wannan rahoto ne biyo bayan wata takarda da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya rattafa ma hannu, wanda ya tabbatar ma da duniya cewa sun ƙulla wani yarjejeniya ko kuma ƙawance na musamman da ƙasar Venezuela ta fannoni da dama. Wannan gargaɗi da jan kunne ya biyo bayan wani atisaye wanda ƙasar Rasha ta kaddama a jiya, wanda muka baku labari, wanda ƙasar Rasha ta harba wani missile mai cin dogon zango, wanda yake shine irin sa na farko a tarihin duniya, sannan babu wata ƙasar ta mallake shi a halin yanzu in ba ƙasar Rasha ba. Yanzu dai ƙasar Rasha da kuma ƙasar Venezuela sun rattafa yarjejeniyar ba juna kariya tare da harkokin kasuwanci gadan-gadan tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda ƙasar Rasha ta tabbatar da cewa idan dai har America ta kuskura ta taɓa ƙasar Venezuela, to tabbas ta taɓo Moscow. Kuma sun ƙara da cewa tabbas Moscow ɗin za ta mai da mummunan martani ga ƙasar America muddin ta yi amfani da wata dama ta farmaki ƙasar Venezuela. Idan dai har za ku iya tunawa, an kwashe kimanin wata 2 ana kakuka kakatsi, ana musayar yawu, sannan kuma ana rigima da cece kuce tsakanin ƙasar ta America da kuma shugaban ƙasar Venezuela, wato Nicolas Maduro, wanda a halin yanzu an jibge kayan yaƙi da sojoji marasa adadi domin tunanin tsammanin fara afka ma juna da farmake-farmake, sannan da sauran dai salo na yaƙi irin na duniya a halin yanzu. Shin a ganin ku, tsakanin ƙasar ta Venezuela wacce take makwabtaka da ƙasar America ta Donald Trump, wane ne ke da gaskiya akan wannan rikici da ake kitsawa a halin yanzu? Kuma idan har yaƙi ya ɓarke, to wa zai yi nasara? Ku sa mu ra'ayinku a comment section.